Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, ga Muhammad ɗin da kanun labarai.
To Hawa, jami'an lafiyar Falasɗina sun ce hare-haren sama da Isra'ila ta kai a tsakiyar zirin Gaza sun kashe akalla mutum biyar a yau Laraba. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO ya ce yana da ƙwarin gwiwa cewa duk tallafin soja da mambobin ƙungiyar za su bayar zai iya kaiwa ga Ukraine cikin 'yan watanni masu zuwa. Sama da mutum 30,000 ne aka tilasta ficewa daga gidajensu sakamakon mummunan ambaliyar ruwa a kudancin ƙasar Thailand.
Kanun labaran kenan. A nan da 'yan kwanaki kaɗan ne al'ummar ƙasar Ghana za su ɗunguma zuwa rumfunan zaɓe domin zaɓen sabon shugaban ƙasar da zai gaji shugaba mai ci na Akufo Addo a babban zaɓen ƙasar da ke tafe. A don haka ne masu ruwa da tsaki suka ja kunnen jama'a da su yi wa kwaɗayin su linzami, su kiyaye amsan na goro ko sayar da ƙuri'unsu domin kaucewa yin nadama a gaba.
Yanzu mutanen da suke yin zaɓe su ne voters, su kuma yanzu suna demand a ba su arziki ko kuma a ba su kowane abu ne sannan su vote.
Za kuma ku ji yadda aka yi ɗauki ba daɗi tsakanin al'ummar ƙauyen 'Yar Galadima da wasu mayagu 'yan bindiga, inda wasu daga cikinsu suka bakunci lahira.
Allah ya ba mu ikon muka tarwatsa su, aka watsa su. Allah ya shige mana gaba, muka kashi na kashewa.
Idan da hali za ku ji mu da ci gaban tattaunawar mu da Dr. Wadana Fi'u, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a jamhuriyar Nijar. Don haka sai a kasance da mu domin jin waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Muna kuma tafe da shirin zamantakewa, to amma fa duk sai bayan an sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Jami'an lafiyar Falasɗina sun ce hare-haren sama da Isra'ila ta kai a tsakiyar zirin Gaza sun kashe akalla mutum biyar a yau Laraba. Rundunar sojan Isra'ila ta kuma ce a yau Laraba ta yi kame da dama bayan da wasu Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka kai hari a wasu garuruwa da ke gabar yammacin kogin Jordan da ta mamaye. Rundunar tsaron Isra'ila ta ce tashin hankalin ya hada da hare-haren da 'yan kama wuri zauna suka kai kan ƙauyen Beta Furik, inda mazauna yankin suka yi ta jifa da duwatsu tare da raunata wasu 'yan sandan iyaka biyu. Dakarun Isra'ila sun kai wasu sabbin hare-hare ta sama a ranar Laraba a kudancin Labanin, mako guda bayan da Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Hezbollah suka fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya ce yana da ƙwarin gwiwa cewa duk tallafin soji da mambobin ƙungiyar za su bayar zai iya kaiwa ga Ukraine cikin 'yan watanni masu zuwa, yayin da ya gargaɗin cewa Rasha na sake amfani da farkon lokacin sanyin hunturu a matsayin wani makami a yaƙin da take yi da Ukraine. Rutte ya shaidawa manema labarai a Brussels gabanin tattaunawa tare da ministocin harkokin wajen ƙungiyar tsaro ta NATO cewa akwai fifiko kan kare ababen more rayuwa na makamashin Ukraine da kuma tabbatar da cewa sojojin Ukraine sun samu makaman kariyar sararin samaniya da suka dace don kare kai daga har-harar Rasha. Baya ga yaƙin da ake yi a Ukraine, ministocin harkokin wajen na kuma tattauna kan abin da Rutte ya kira cewa kamfe ne da aka faɗaɗa na ayyukan ƙiyayya da Rasha ke nuna wa ƙasashen NATO game da ayyukan zagon ƙasa da masu kutse a yanar gizo ke yi. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Amurka Joe Biden a ranar Laraba ya jagoranci wani shiri na raya nahiyar Afirka da Amurka ta samar, wanda ya hada da ƙaunarsa ga samar da hanyar layin dogo tare da burinsa na barin wani abin tarihi a nahiyar da zai wuce wa'adin gwamnatinsa. Layin dogo na Lobito Corridor yana da tsawon kilomita 1,300 daga ƙasar Zambia mai arzikin tagulla zuwa tashar ruwan Lobito da ke kudu maso yammacin ƙasar Angola.
Because although I don't know exactly what the future will hold, I know the future runs through Angola, through Africa.
Duk da cewa ba ni da masaniya kan abin da zai faru a nan gaba, amma dai na san cewa makomarmu na Angola da Afirka. Da gaske nake yi, ba wasa nake yi ba. Wannan layin dogo zai samar da hanyar tattalin arziki mai muhimmanci a ƙarƙashin haɗin gwiwar gwamnatin Biden don samar da ababen more rayuwa na duniya da saka hannun jari. Wani shiri da ke nufin yin gogayya da kafuwar China, wato shirin Belt and Road Initiative. Ya zuwa yanzu, gwamnatin Biden ta ce ta kashe kusan dala biliyan 4 don aikin.
An jima kaɗan Muhammad zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
To amma kafin nan bari mu shiga ƙasar Ghana, inda a nan da 'yan kwanaki ne al'ummar ƙasar za su fita rumfunan zaɓe domin zaɓen sabon shugaban ƙasar da ya kwanta musu a rai da zai karɓa daga hannun shugaba mai ci Nana Akufo Addo. Dalilin da ya sa masu ruwa da tsaki suka riƙa jan kunnen masu kaɗa ƙuri'a da su guji janyo wa kansu masifa ta hanyar neman a ba su na goro ko abin kasafi ko kuma sayar da ƙuri'unsu kafin su kaɗa ƙuri'a. Daga Ganan ga wakilin Hamza Adam da cikakken rahoto.
A yayin da zaɓen shugaban kasa da na wakilan majalisar dokoki na ƙasar Ghana ke kara gabatowa, wani al'amari da ke baiwa mutane da dama mamaki shine batun yadda ake sayan kuri'un mutane da kuɗi ko kayan masarufi, abin da ya zama ruwan dare gama gari. Zaɓe na musamman da aka gudanar a baya-bayan nan, an samu wasu, ciki har da yar takarar wakiltar mazaɓan Ayawaso da ke Accra, Seram Alhassan, da aka yi zargin sun keta ka'ida na zaɓe ta hanyar rarrabawa masu zaɓe abinci, abin da masu ruwa da tsaki suka yi Allah waɗai da hakan tare da buƙatar da a ɗauki mataki. Hassan Ayariga shine ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, ya ce wannan al'amari yana mai da ƙasa baya sosai ta fannin ci gaba, kuma zai iya yin kamari a babban zaɓen ranar Asabar.
Yanzu mutanen da suka yi zaɓe su ne voters, su kuma yanzu suna demand a ba su arziki ko kuma a ba su kowane abu ne sannan su vote. Mutanen da suke da ilimi su ne wanda suka yi karatu sosai, su ne suka yi vote da ake kira special vote, su ne suwa likitoci, 'yan sanda, officers. Sun nan ma da muke duban su, su ne suka zama wanda suka yi boko sosai, ba za su fall for anything called vote buying. Su da ke su sun da aka ba su kuɗi suka vote.
Zaɓe ta musamman da ake gudanarwa kafin babban zaɓe, wato special voting, waɗanda za su yi aiki a ranar zaɓe ke yi. A don haka waɗanda aka yi zargin sun karɓi kyauta a lokacin zaɓe ta musamman su ne jami'ai, abin da mai sharhi kan harkar siyasa Sharif Abdulsalam ya ce abin kunya ne, tare da buƙatar ma da a soke wannan zaɓe da aka gudanar.
Abin kunya ma ne abin da ya faru a kasan gari. Abin sha zama abin kunya a ce wanga bai faru ma mu ce yan Gana wayansu mutane ba, a ce mutane kamar yan tsaro wanda ke an rene su, yan mazaci hankalin su sun yi smarter than this, a ce wai suna sai layi da su zaɓe, wannan ba su kyauta yin abinci suna karɓa, har su ma na shan ruwan gaba ɗaya. Shi dai tsaro na farko ma ba abin da ke tsoro kamar shi kanshi, wurin ran shi da lafiyan kanshi. Shi ba zai ba ne kana cikin uniform wani ya gamu da kai baka abinci ko ruwa ya baka karɓi wurin kana sha, baka detect ga abin ma abin yayi. A tsarin mu na demokradiyya bai yi lokacin da ake zaɓe mutum na cikin layi da shi zaɓe da jefa kuri'an, kuma kuri'an da zai yi ina dai wanda zai zaɓe shi wannan sai gefe na cewa ga wanga ka ci abinci ko ga abinci ko ga wanga kyautai gabanin yayi zaɓe. Wannan wani muna so kowa musu ina da direct influence kan mindset mai shi. Shi muna ganin da ya kamata wannan zaɓe ma a janye kawai ya sake samun rana.
Sa'yan kur'un mutane dai a lokacin zaɓe babban laifi ne a dokar hukumomin ƙasar da ke yaƙi da cin hanci da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta anniti. Armiyawu Usama, mai fafatukan yaƙi da cin hanci da rashawa a Ghana ƙarƙashin ƙungiyar matsin lamba ta Economic Fighters League, ya ce matakin baiwa masu zaɓe kyauta wani abu ne da zai iya sauya shawararsu na zaɓe kuma zai nakasa demokuraɗiyyar ƙasa.
Kyauta a lokacin zaɓe yana koma da democracy mu baya. Shi yasa irin wannan hali mu Economic Fighters League mun condemn with the strongest term, kamar irin wannan hali ya kamata a criminalizing sa. Ya so irin wanga abu kai faru cikin the next election. Domin abin da ta ga an yi shi fa in the, how do you call it, on the 7th.
Yar takarar wakiltar mazaɓar Ayawaso, Seram Alhassan, da ake zargin rarraba abinci ga masu zaɓe, ta musunta zargin. Sai dai tuni hukuma da ke da alhakin yaki da cin hanci da rashawa a ƙasar ta OSP ta fara aiwatar da bincike akan wannan al'amari domin ajiye doka a mazauninta. Kusan mutane miliyan 18 ne ake sa ran za su kada kuri'a a ranar Asabar domin zaɓar wanda zai gaji shugaban ƙasa Nana Addo Dankwa Akufo Addo da zai sauka daga mulki bayan wa'adi biyu. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
An gaida Hamza Adam da wannan rahoton. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan yanar sadarwar Facebook, Twitter da Instagram, wato X kenan. Ga Muhammad da cigaban labaran duniya.
Jam'iyyar SWAPO mai mulki a ƙasar Namibia ta lashe zaɓen shugaban ƙasa, kuma za ta kasance shugaban ƙasa mace ta farko a ƙasar, kamar da sakamakon da hukumar zaɓe ta fitar a ranar Talata ya nuna. Nandi Ndaitwah, mai shekaru 72 da haihuwa, ita ce mataimakiyar shugaban ƙasa ta yanzu.
Nasarar da ta samu za ta ƙara tsawon shekaru 34 da jam'iyyar SWAPO ta shafe tana mulki, tambayan da ta jagoranci Namibia wajen samun 'yancin kai daga mulkin wariyar launin fata a Afirka ta Kudu a shekarar 1990. Ta samu kusan kashi 57 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen shugaban ƙasar, kamar yadda hukumar zaɓe ta Namibia ta bayyana. Nandi Ndaitwah tana buƙatar ta samu sama da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa don ta yi nasara. Babban abokin hamayyarta a wannan zaɓen shine Panduleni Itula daga jam'iyyar Patriot for Change IPC, wanda ya zo na biyu da kusan kashi 26 na ƙuri'un da aka kaɗa.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. So madalla, yanzu kuma sai jihar Zamfara a Najeriya da aka wato da ta shafe tsawon lokaci tana ta tagurza da 'yan bindiga. Inda kuwa ɗan tsakanin nan 'yan bindigan sun ci gaba da ta'addancin su yadda suka ga dama. Daga Gusau ga wakilinmu Abdulrazak Bello Kaura da rahoton da ya aiko mana.
Yaƙi da ayyukan ta'addanci a tarayyar Najeriya, musamman a yankin arewa maso yammacin ƙasar, ya kai ga matakin shiga kundun bala, inda wasu mazaje haɗin gwiwa da jami'an tsaro suka tunkari 'yan bindigar suka yi bata kashi a tsakaninsu a ƙauyen 'Yar Galadima da ke ƙaramar hukumar mulkin Maru a jihar Zamfara, inda a lokacin fafatawar gamayyar jami'an tsaron da kuma mazajen 'yan kundun bala suka yi nasarar tarwatsa 'yan bindigar kuma suka kashe wasu daga cikinsu, duk da cewa su ma 'yan bindigar sun ɗana wata nakiya a kan gada kuma ta tashi da wata mota safarar kaya, inda direba ɗaya da ke cikin motar ya hallaka kuma motar ta yi fata-fata a lokacin da bom ɗin ya tashi. Wani jarumi daga cikin mazajen da suka yi kundun balar da 'yan bindigar ya bayyana mani yadda lamarin ya faru.
Allah ya ba mu ikon muka tarwatsa su aka watsa su. Allah ya shige mana gaba muka kaci na kashewa. Lokacin sojojin nan su ma suka kawo mu, bayan mun wace su sun hau hawa, sojoji kuma sun je can sun kwanta masa, Allah ya ba su iko su ma suka kashe na kashewa, suka shigo suka kawo mu ɗauki, aka yi ɗauki ba daɗi da su. Allah ya tsare mu dai, ko mutum guda namu ba su kasa ba.
Shi ma wani ganau wanda lamarin ya faru a gaban shi ya yi mana bayani yadda bam ɗin ya tashi har ya hallaka direban da kuma irin matakan da suka ɗauka don baiwa kansu kariya.
Gada ta kusa ɓallewa ne, hannu guda ne, dole mota sai ta taka wurin. To ta nan ne suka samu nasarar hallaka wannan direban tare da motar shi. Allah ya taimaki mutane, shi direban ba da lodi yake ba, shi dai a cikin mota zai zo kawai yan galadima dan ya lodi na zuwa Gusau. To sai gashi ya zo ya taka nakiyar, ta zo ta yi ma mota ɗaya ɗaya ɗaya. Don yanzu haka wannan motar da ta taka nakiya babu ƙarye guda wanda baka ya ɗauka shi da hannunka guda ka wurgar da shi, ta mata fata fata gaskiya.
Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi shine mai magana da yawon na hedikwatar rundunar tsaro ta haɗin gwiwa domin yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso yammacin Najeriya da ake yi wa lakabi da Operation Fansan Yamma, ya yi mana bayani akan yadda lamarin ya riske su da kuma matakan da suka ɗauka har suka samu nasarar.
Yanda al'amarin ya faru kuwa shine dakarunmu da suke da sansani a hannu tara sun sami kira da asubahin ranar daga mazauna garin Yar Galadima da kuma 'yan sintirin wannan yanki, inda suka sanar da su cewa suna fuskantar barazanar hari daga waɗannan 'yan ta'adda. Nan da nan dakarunmu suka ɗau azama, inda a hanyar su ta zuwa wurin nan suka fuskanci hare-hare har guda biyu daga waɗannan 'yan ta'adda wanda suka yi kwanton ɓauna. Dakarunmu tare da haɗin gwiwan dakarun sama sun yi nasarar daƙile waɗannan hare-haren da suke nema su tsare su don kar su isa wurin da ake kai wannan hare-haren. Sun isa wannan wurin kuma sun daƙile wannan yunkuri na ta'adda, inda da yawa daga cikin waɗannan 'yan ta'addan aka kashe su, da yawa kuma aka yi musu raunuka. Ta ɓangaren mu kuma soja guda ɗaya ne ya samu rauni.
Tambayar dai da al'ummomi ke yawan yi musamman a jihar Zamfara ita ce, shin kowane lokaci ne za a kai ƙarshen ayyukan 'yan bindigar? Abdulrazzaq Bello Kaura, sashen Hausa na Murya Amurka daga Gusau a Najeriya.